Na gaya muku, jam'iyyar APC tayan bam ce, ta cika, rana ɗaya Allah zai tarwatsa ta, bisa zarge-zarge na shugaban gwamnatin nan ta makafi da Rabi'u Musa Kwankwaso, da ya zargi Abba da butulci da cin amana da tozarci, wanda ya ɗauki gwamnatinsa sukutun da guda ya miƙa wa maƙiya sansanin wa'annan maƙiyan su ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Umar Ganduje, wadda intelligence report ɗina ya shaida mun cewa ƙazanta da rigima da rikici wadda take faruwa ko za ta faru a wannan, in aka tona ma kare ba zai ci ba. A baya an tozarta Barau Jibrin ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Umar Ganduje, Nasiru Gawuna, Murtala Sule Garo, Audu Tsiya-tsiya, suka gana Barau azaba kala-kala. Kai, hatta shugabanni Barau ya kira su ya ba su mota. Wannan rukunin mutanen yau suka hana su karɓa. Yau ga Allah ba Barau Jibrin dama, shi ma Allah zai sa ya gasa masa aya a hannunsu. Yau hatta kwamishinoni za a raba da Abba da Barau Jibrin, hatta deputy gwamna ana zargin Barau Jibrin ne zai kawo, kuma ana zargin Malam Salihu Sagir Takai zai ba. Kai, hatta ministan nan ana zargin Barau zai kaɗo ta. Saboda haka Abba ya kawo amintaccensa. Ya ga Barau yana da minista ɗaya, shi kansa gwamna yana da minista ɗaya. Kuma ina tabbatar muku, wannan rikicin da yake ciki kare ba zai ci ba. Yau idan ni da nake neman gwamnati ina jam'iyyar PDP, ya zan yi alaƙa da jam'iyyar APC na riƙa jam'iyyata? Yau da Rabi'u Musa Kwankwaso muna neman sa, Hamza Al-Mustapha muna neman sa. Idan Peter Obi ya tafi ADC mai jama'a, wannan muna farin ciki ta Obasanjo, domin dabbarwa da shari'a da take ciki. Ina tabbatar maka za su dawo da baya domin su yi jam'iyyar PDP. Idan har Goodluck Ebele Jonathan baya son takara, kamar yadda jam'iyya ta ce free ticket, kaga Peter Obi yana da niyyar zama takarar ɗan jam'iyyar PDP, sai su dawo mu tafi mu kafa gwamnati. Amma babu dama yadda nake son in kafa gwamnati yi mu'amala da jam'iyyar APC.